الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu albarka, mu tsoraci Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan mu yi masa godiya bisa ni'imominsa mabambamta, wanda na daga cikin waɗannan ni'imomin Allah ya nuna mana wannan wata na Ramadan. Ga mu yau muna wuni na wajen 14 a cikin wannan wata, wanda muka yi ta roƙon Allah, Allah ya nuna mana. Shi gashi kuma Allah ya nuna mana, ga mu a cikinsa, hamma mun kusa cin rabinsa. To za mu ga ƙarshensa ko ba za mu gani ba? Za a ida shi tare da mu ko wasu za su ida shi mu muna a ƙarƙashin ƙasa? Allah kaɗai ne masani. Abinda muke roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana, kuma mu yawaita roƙon Allah da addu'a, Allah ya sa mana son aikata ayyukan alkhairi cikin wannan wata. Allah ya taya mu, ya taimake mu wajen kiyaye abin da ya shar'anta mana na ayyukan ɗa'a da kuma wajibai a cikin wannan wata, da nisantan abubuwan da Allah ya haramta da kuma shubuhohi, don mu zamo cikin muminai na gaskiya, mu zamo cikin masu tsoron Allah na gaskiya. Allah yana gaya mana a cikin Suratul Anfal, Allah ya ce lallai innamal mu'minuna, muminai na gaskiya su ne wa'inda idza dhukira Allah, duk lokacin da aka ambaci Allah, to wajilat ay khafat qulubuhum, zukatansu na tsorata. Haka wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, in aka karanta musu ayoyin Allah, to zadatuhum imanan, wa'annan ayoyin suna ƙara musu imani. Sannan wa ala rabbihim yatawakkalun, zuwa ga ubangijinsu suke dogara. Shi Allah ya gayi kaɗan daga cikin siffofinsu da ayyukan da suke yi wanda ya sa suka cancanci wannan yabon. Shi Allah ce allazina yuqimuna salata, su ne waɗanda suke tsayar da sallah, wa mimma razaqnahum, kuma game da abin da muka arzuta su na dukiya, yunfiqun, suna ciyarwa, inji Allah. To menene makomansu? Shi Allah ce ulaika humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne muminai na gaskiya, kuma lahum darajatun, suna da darajoji, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, wa maghfiratun, da wata irin gafara, wa rizqun karim, da kuma arziki mai karamci, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana a cikin siffan almuttaqin, masu tsoron Allah, wa'anda Allah ya yi tattalin aljanna saboda su. Allah yake cewa a cikin Suratu Ali Imran, aya ta 134, ya ce allazina yunfiquna fis sarra, wa'anda suke ciyarwa a cikin sauƙi, wad-darra, da cikin tsanani, wal kadhimin al ghaiza, wa'anda suke haɗiye fushi in an musu ba daidai ba, wal afina anin nasi, kuma su yafe ma mutane in sun musguna musu. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Shi ce wallazina idza fa'alu fahishatan, su ne waɗanda in sun aikata abin da ba daidai ba na sabo, aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kawunansu, zakarullaha, she su tuna Allah. Suna tuna Allah, to fastaghfaru li dhunubihim, she su nemi Allah gafaran zunubansu, saboda wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba wanda ke gafaran zunubai in ba Allah ba. Walam yusirru ala ma fa'alu, shi yasa ba sa dogewa su dore su tabbata akan abin da suka aikata na barna da sabo, wa hum ya'lamuna, matuƙar sun gano cewar suna akan kuskure. Shi Allah ce ula'ika, sakamakon wa'annan, jaza'uhum maghfiratun, sakayyasu da Allah zai ba su bisa wa'annan siffofi shine wata irin gafara, min rabbihim, daga wajen ubangijinsu, wa jannatun, da kuma aljanna wadda tajri min tahtihal anharu, ƙoramu suna gudu a ƙarƙashin gidaje da ɗakunan wannan aljannan. Abin da ya fi komai daɗi, shi Allah ya ce khalidina fiha, in sun shiga za su dawwama a cikinta har abada, ba za su fita ba. Ba abin da ya fi komai daɗi kasancewar ni'imar da ke hannunka ba mai gushewa ba ce. Ba abin da ya fi baƙin ciki kana riƙe da ni'ima kana tunanin gobe wannan ni'imar za ta kubce maka. Ubangiji ta'ala shi ce wa ni'ima ajrul amilin, to madalla da sakamako ladan waɗanda suka yi aiki.
Ashe waɗanda suka yi aiki suke samun aljanna. Wanda ya rungume hannu, ya nemi wuri ya zauna, ya yi ƙasa a gwiwa, amma yana jiran ya samu aljanna don rabo, to wannan mutumin ya yi wa kansa ba daidai ba, kuma zai tashi a ranar kiyama lokacin da zai ga waɗanda suka yi aiki suna cin amfanin ayyukansu, shi kuma shi ce ina da dai Allah zai mayar da ni duniya, ni ma da na aikato irin abin da suka aikata. A lokacin da kuma an riga an je lahira, babu maganan komawa baya. ‘Yan uwa masu albarka, bayi daga cikin bayin Allah waɗanda suke fuskantar littafin Allah Alƙur'ani da karatu da tadabburi da yin aiki da shi, masu shagaltar da kawunansu da ambaton Allah, masu natsuwa zuwa ga Allah, masu dogaro ga Allah, masu kiyaye salloli a cikin masallatai tare da jama'a, masu ciyar da dukiyoyinsu a cikin hanyoyi na alkhairi mabambamta don neman yardan Allah Tabaraka wa ta'ala, wa'annan su ne muminai na gaskiya, in ji Allah, kuma su ne waɗanda za su rabauta a wajen Allah da samun gafara da arziki mai girma a cikin aljanna maɗaukakiya, saboda sun kyautata zuwa ga bayin Allah wajen aikata manya-manya daga cikin ayyukan ɗa'a, wajibai da waɗanda suke mustahabbai. Haka sun kyautata zuwa ga bayin Allah wajen yaɗa alkhairi da kyautatawa da haɗiye fushi da kamewa daga cutarwa da.